'Yan uwa 'yan jarida, sannunku da zuwa. Muna muku marhaba da zuwa babbar hedikwata ta shiyya ta 14, wacce take kula da Katsina da jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin AIG Ahmad Abdulrahman, PhD MNI PSC Daga F NASA. Rundunar ta yi nasara lokacin da ta samu wani labari na sirri, kuma 'yan sandanmu waɗanda suke sashe na bincike, wato na ɓangaren CID, suka duƙufa akan aiki, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama wannan bawan Allah da kuke gani, Muhammad Hadi. Bismillah Muhammad. Yi tsaye mana daga kanka. Muhammad Hadi, ɗan shekara 25, yana zaune a bayan Haman Plaza da ke ƙofar Kabuga, Kabuga Quarters a Kano, a jihar Kano. Ya shahara, ya ƙware kuma wurin fashi da makami da satar motoci. Kuma dubunsa ta cika lokacin da ya sato wannan mota da nake da nuna muku, Toyota Corolla LE, wacce shi da kansa lokacin da aka kama shi da wannan mota a cikin birnin Katsina, inda ya kira wani yake ƙoƙarin ya sayar masa da motar, kuma muka samu labari. Mun kama shi da wannan mota, kuma a lokacin da muke gudanar da bincike an caje shi, an same shi da wannan bindiga da kuke gani, English pistol. Akwai wannan shi ma wani makami ne da jami'ai suke amfani da shi, wanda yake duk lokacin da wani yake ƙoƙarin ya maka fin ƙarfi ko kana so ka kama shi ya ƙi yadda, kuma gashi yana so ya fi ka ƙarfi, kana iya harbin shi da wannan. Yana da wani abu wanda yake fita daga cikinsa, yana da shokin, ana ce masa tasa. Jami'an 'yan sanda, sabon makami ne na hukuma na zamani wanda ake amfani da shi. An sami plate plate na lambobin motoci waɗanda su ma muna gudanar da bincike, kamar wannan da za ku gani, lambar Dubai ce ma. Akwai wannan number Suleja 96 GK. Akwai waɗannan plate number guda uku da ATM cards guda biyar da aka samu a hannunsa. A lokacin da muke gudanar da bincike, ya yi bayani, ya kuma yi wa 'yan sanda magana cewa eh, gaskiya ne, wannan mota da aka gani, Corolla LE mai namba Kano Dala 729 TZ, fashin da makaminta suka yi a cikin garin Abuja. Kuma ya yi bayani, ya ce akwai abokan fashinsa, akwai Arafat. Ina Arafat yake? Akwai Arafat Yahaya, ɗan shekara 20, da ke unguwar Dutsen Amare a cikin birnin Katsina. Ahmed Lawal, ɗan shekara 21, wanda yake a filin Five, da kuma wani Al'amin Indubisi wanda yanzu haka rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. Sun ƙwaci wannan mota, sun yi amfani da waɗannan makamai da na nuna muku, kuma suka ƙwaci wannan mota a hannun wani da ake kira Kingsley Agubata, ɗan shekara 31, wanda yake zaune a number 5 Winners Way, Dawaki, Abuja. Yanzu haka ya zo nan kuma ya yi jawabi da kansa da bakinsa cewa haka ne, kuma ya gane su. Su suka tare shi, suka yi masa fashi da makami, suka ƙwaci wannan mota. To, abin da zai baku mamaki shine su waɗannan yara da 'yan ƙungiyarsu, musamman Muhammadu Hadi wanda yake ɗan ƙofar Kabuga, a zancen da nake muku yana da kisa-kisai irin wannan guda, wannan shine na uku kenan a jihar Kano. Yanzu haka 'yan sanda sun zo daga jihar Kano kuma suna tuhumarsa da irin laifi irin wannan na fashi da makami na mota. Yana nan kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka ɗan tsallako nan. Ya sunanka?
Sunana Muhammad Hadi.
Ka buɗe baki mana.
Sunana Muhammad Hadi.
Muhammad Hadi.
Hadi.
A ina kake da zama?
A Kano.
Ina a Kano?
Kabuga.
Kabuga. To, me ya faru?
Mun fashin mota ne.
Fashin mota?
Ba a ji. Kaji sun ce ba su.
Mun yi fashin mota.
Ya kuka yi kuka yi?
A Abuja muka yi, muka tare shi. Muka shiga cikin mota.
Kai da waye da waye?
Da ni da Alamin da Arfat da Ahmad.
Kuka tare shi?
Eh.
Da me kuka tare shi? Me kuka yi amfani da shi?
Bindiga ne da pistol.
Wannan?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Shi ne muka sa mai wancan taser.
Eh.
Sai ya fita. Sai muka tuƙa mota muka wuce.
Na kuka kawo motar?
Katsina muka kawo ta.
Kai kaɗai ko tare da su?
Ni kaɗai na taho.
Kai kaɗai ka taho?
Eh.
To ya aka yi aka kama ka?
Ina hotel aka kira ni aka ce za a siya mota.
Dama ka kira wani za ka sayan masa?
Eh.
Kuma ka zo ka ce, aka zo aka ce me, aka ce maka me?
Shi ne aka ce, 'yan sanda sai suka zo.
Aha.
Sai suka zo sai suka taho da ni nan wajen.
To, 'yan sanda sun ce a jikinka aka samu wannan. Haka ne?
Eh, haka ne.
To an ce akwai irin wannan case da kuka yi a wasu wurare. Me za ka ce?
Su ba fashi ba ne ba, ɗauka muka.
Ok, sata kuka yi?
Eh.
Ba fashi kuka yi ba?
Eh.
Da ina da ina kuka ɗauka?
A Kano ne.
Da kuma ina?
Iya Kano.
Iya Kano?
Eh.
A nan kuka ɗauki motoci?
Guda biyu.
Motoci guda biyu?
Eh.
To me za ka gaya wa 'yan uwanka matasa masu irin wannan hali? Ka ga dai babu wata riba a ciki. Ba ka yi da na sani ba?
Ina da na sani.
To me za ka ce?
A ban shawara kar su ɗauki irin wannan
Ba abu ne mai kyau ba.
Eh.
Shikenan.
Sunana Arafat.
Arafat wa?
Yahaya.
Yahaya, shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Dutsen Amare, Katsina.
Dutsen Amare.
Katsina.
Katsina. Me ya faru?
Abin da ya faru tsakanina da wannan Muhammad Hadi.
Eh.
Wannan ita ce haɗuwar mu ta uku da shi duniya.
Haɗuwa ta uku. To.
A gidan Drugs muka haɗu.
A ina?
Gidan Drugs.
A gidan drugs. To.
Ya kirawo mu Abuja.
NDLEA na ina?
Na nan Katsina.
To. Aha.
Ya kirawo mu Abuja.
Eh.
Amma bai gaya mu abin da za mu yi ba. Bai gaya mu kuma da abin da ke faruwa ba sai da muka sauka can Abuja. Ranar da daddare, kwanan mu biyu da daddare, ya kirawo mu muna a cikin motar. Ya ce mu akwai wani mutum wanda yake bi kuɗi. Ya ba shi exhibit. Ma'ana magani na shaye-shaye. Ya ba shi, bai ba shi kuɗi ba, za mu je a ƙwaci kuɗin shi. To mun nuna mai ba za mu yi ba. Mun riga mun je Abuja, ya ce ba zai ba mu kuɗin mota ba. Muna shiga da shi da Al'amin da ni da wannan.
Eh.
Ya ja mu gabaki ɗaya, ya yadda mana, ya yadda wa'annan abubuwan. Yana gidan baya. Shi ya yunƙura ya ringa bugun mai mota yana sa mai tiza. Har ya yadda aka karɓi motar shi.
To kai me ka riƙe?
Ya bani wannan bindiga na fara riƙewa da farko. Sai
Kai ka riƙe bindiga?
Ya bani ita da farko in riƙe. Sai na miƙa ma abokin shi wanda suke tare.
Eh.
Sai ya karɓa ya riƙe.
Lokacin da aka yi fashin mota, kuna cikin mota tare?
Muna cikin mota.
Tare da ku aka yi kenan?
Muna cikin mota tare.
To shikenan, mun gode.
Amma
Ka yi magana. Amma me?
Wannan abin da ya faru, kowa ya sani ba halina ba ne game da harkar exhibit. Ita ce halina.
Mece ce halinka?
Harkar exhibit.
Exhibit. Me exhibit?
Magani.
Ok, ita shi kake sayarwa?
Shi nake sayarwa.
To.
Wanda na yi da na sanin haɗuwa da shi.
Tunda yanzu daga harkar sai da ƙwaya an koma harkar fashi da makami.
Kuma ko da muka yi, ba abin da ya bamu.
To ai ba a sai da mota ba. Ba sai an sayar ba. Ba kun bashi mota an taho birni ba, za a sayar?
Can ma ya baro mu, bai bashi muka yi ba.
To, can ya baro ku, da zummar zai je ya sayar, sai ya muku waya.
Ba mu ma dai san ko me zai ba, kawai can ya baro mu ya ce zai kira mu.
To shikenan.
Ahmed Lawal.
Ahmad.
Lawal.
Shekara ka nawa?
21.
21. A ina kake?
A filin Fais.
Filin Pipe. Me ya faru?
A saura kwana 3 za a yi sallah. Sallah wannan festival. Abokina Alfat ya zo ya same ni, ya ce mani wani ubangidan shi ya kira shi, saboda ni ban san wancan ba.
To.
Ya ce mani zai samar mai aiki a gidan gonan shi, za mu je Abuja. Muka je, ya turo mai kuɗin mota muka tafi Abuja. Da muka je Abuja, sai ya kai mu inda za mu je mu zauna. Muka zauna, washe garin da safe ya zo yana ce mana shi yana da aboki ɗan Yahoo wanda ya ara ma ko nawa, ni ban san ko nawa ya ce, ko miliyan 6. To da ya bashi bai maido mai kuɗin shi ba. Yana so da Allah a je gurin shi ko ya bashi kuɗin shi ko a anshi kayan kuɗi gurin shi. Sai muka tafi. Da muka tafi ya kira wannan mai mota wanda aka anshe mota. Muka shiga cikin mota. Da muka shiga cikin mota sai na ga yana raba waɗannan abubuwan makaman. Ya ce shi za a anshe mota. Amma ni ba abin da aka bani daga ciki.
To.
Haka aka anshi motar, ya tura mu kuɗin mota muka dawo gida. Tunda muka dawo bayan sallah ba mu ƙara jin shi ba. Ina ma Alfat magana, ina cewa ya ce zai ba mu wani abu bai ba mu ba. Har yanzu kuma bai kira mu ba. Sai an yi sati 2 yanzu. Alfat ya kira ni ya ce in zo bakin titi za mu haɗu. Ina zuwa ma'aikata suka kama ni.
Ku nawa ne lokacin da kuka tafi a can?
Lokacin da muka tafi, mu huɗu ne.
Waye ne ba a kama ba?
Wani ne wanda ake ce ma NDBC.
Shi ne ya gudu?
To shi ne dai ban sani ba.
To. To shikenan, mun gode.